Da dama mata suna son saurayinsu, suna son mazajensu, amma rashin kwantar da hankali, rashin iya magana yana sawa su ji kawai ba komai, ba sai na buɗe ba. Da dama mata suna nan, ba sai ka bata wani abu ba, ba sai ka mata wani abu ba, kawai ka bata farin ciki shine abin da ya kamata. Da dama suna nan, su ba abin duniya ke gaban su ba, ba abin wani wane ne ke gaban su ba. Me ka faranta musu rai shine mai kyau, me ke faranta mishi rai shine mai kyau. Ka so ni in so ka, ka so ta ta so ka, ki so shi ya so ki, duka sai an hada da mi, sai an hada da kyautatawa, duka sai an hada da mi, sai an hada da farantawa, sai an hada da iya kalamai. Ba ina son ka kaɗai in furta ina son ka kaɗai, ko ki furta kina son shi kaɗai, ko ka furta kana son ta kaɗai ba ne soyayya. A'a, ka zauna ka natsu, ki zauna ki natsu. Ba ta ɓata lokaci ba, zan bar mu a nan sai wani satin insha Allah a cikin shirin namu. Sannan kuma a kowane sati insha Allah za ku ga fayafai na musamman, sababbi na musamman wanda suke tashi, wanda suke yayi a satin a cikin wannan shirin namu a gidan TV kina mai fanjir mai albarka, wato na Niger 24 kenan. Haka zalika yau za mu dan melan ne kaɗan, za mu kasa bi kaɗan, za mu ka tsofi kaɗan, saboda yana da kyau a ɗan tuttuna baya. Ba wai tsofi ba na tsawon lokaci, na shekara guda ko kuma na watanni 5 zuwa 8 haka. Da yarda subhanahu wata'ala za mu kai faifan namu na gaba idan ku shirya.